Karatu sai a'a, saboda su ma su zama empowered, wato tsaya da kafafunsu wurin neman na kansu da kuma dogaro da kansu.
Zuwa yaushe ne ake sa rai za a kammala tsara ita wannan manhaja da za a aiki da ita?
Insha Allah Rabbi zuwa sati 2, saboda muna da uwaye gaba na shirin Agile din, wato parent state da suka riga suna gaban mu, kuma mun yi borrowing daga gare su, mun yi koyo daga gare su. Yawa, mun aro daga wajen su, wato kamar irin su Kebbi, irin su Katsina, irin su Kaduna. Based on it ne kuma za mu yi domesticate namu, wato mu tabbatar da mu namu ne wanda zai suiting, zai yi daidai da jihar mu, ka gane, da kuma content namu, wato na jihar mu. To shi yasa za mu ka aro nasu, mu zauna mu duba, ya zama guide, ya zama kaman jagaba ga abin da mu ma za mu yi.
Hajiya, akwai kalma ɗaya da nake son ki furta, kamar cewa ina kira da iyaye mata da su tabbatar da cewa sun tabbatar 'ya'yansu mata suna zuwa makaranta, da Hausa ba haɗin Turanci.
Ciao. Su da ita shiri na Agile Project shine a tabbatar da cewa yara suna zuwa makaranta. Da duk wannan faɗi tashi da ake yi, idan ba yara a makaranta to abun bai yi ba. Saboda haka ina kira ga uwaye da maga'isa da tabbatar da cewa ɗiyansu mata sun je makaranta, sun zauna, sun yi karatu domin su samu su amfanar da kansu a nan gaba insha Allah.